Manyanmu, malamanmu da kuke kallo ake zagin su, wallahi babu alheri a cikinta. In zan ambaci suna kamar Sheikh Abdullahi Bala Lau, zaginsa babu alheri a ciki. Ba ku san me suke yi ba, haƙuri kawai suke yi saboda Allah ya ɗaura musu shugabanci. Manzon Allah ma an zage shi. Ku taƙaita zagin su. Sheikh Kabiru Gombe, ku taƙaita zagin shi. Sheikh Jingir Jos, ku taƙaita zaginsa. Duk malaman nan kaji ana ce sun ci kuɗi, a'a sun yi kaza, sun yi kaza, ba ka da hujja. Wallahi tallahi, zagin waɗannan da kake kallo wani hanya ce wanda aka cinno ta tsakaninmu, mu raina malamai kuma mu raina shugabanninmu. Wannan shine illan da ake son a saka. Duk lokacin da aka ce masu taka mana burki mun raina su, wannan wata yaƙi ce ta tunani wanda ana son a kai ga lokacin da ba wanda zai iya control ɗin arewa. Domin da a yi ta cusa muku gaban malamanku, gaban manya da ku, ana cusa muku wannan. Duk lokacin da aka cusa wa ɗan ƙasa gaba da waɗanda suke control ɗin shi, shugabannin shi, na rantse da Allah, fitinan da zai ɓarke ba mai tsare ta. Amma duk wanda zai ji magana na a farko kafin a yi wannan zanga-zanga ya zage ni, amma abin da na faɗa inda aka mu adalci sai da ya faru, don Annabi baya ƙarya. Kuma har a yanzu ma abin da nake faɗa ɗin ban damu ba ka zaga ko kar ka zaga. Duk da wasu malaman sun cusa muku gaban waɗannan malaman a cikin zuciyarku da wasu abubuwa na wa'azi da ake gwada muku cewa haka su malaman da suke wannan maganan suna ɗaga darajar su ne, hasada ce ta malamai su kada darajar wani. Haka aikin malanta yake, haka aikin malanta wasu suke yi, su kada darajar wani, su zudda nasa, su su ɗaga nasu, a ce su kaɗai ne, kuma ƙarya suke yi. Abinda waɗannan malaman suka yi, wallahi in ba su, fitinan sai tafi haka. Har a kwanan gobe shi kanshi shugaban ƙasan yana jin tsoronsu kuma yana ganin kimarsu. Su wa suka je suka kwantar da tarzoma na Nijar, aka je aka yi zama, aka yi komai da komai, har Allah ya kawo ba a yi yaƙin ba? Ai su ne. Ashe suna da amfani. Kuma wani lokaci da su yi wani aikin a ƙasa kai ba za ka sani ba. Me yasa mu muka zama mabu da hankali, muka zama dabbobi? 'Yan kudu su suka fi mu hankali, sun ce wai shugabanninsu suka hana su zanga-zanga. Kai baka da shugabanni ne? Ba manyan shugabanninka malamanka. Da haka ku bar wani malamai da suke zage-zage akan waɗannan malamai, mu ba ma tare da su, kuma ba ma tare da zagin shugabanni cikin malamai ko kuma cikin waɗancan shugabanninmu, tsofan shugabannin ƙasa, ba ma tare. Ban ce ba su da kuskure ba, wallahi suna da kuskure, amma mu daina ɓarke musu wando a fili, mu daina musu tsirara. Tsiraran nan da muke musu muna yi wa kanmu ne, muna yi wa kanmu ne. In ka yadda, in baka yadda ba, wannan shine maganan gaskiya. Ina fata muna fahimta. Wannan babban magana da ke gaya mana, mu kiyaye, mu daina zagin malamai, mu daina zagin su, suna da amfani. Gaba ake son a cinna. Abu na ƙarshe, wannan faɗa tun kafin a yi ta na gaya wa al'umma cewa ba fa manufan mai kyau ba ne. Kai in kana da manufa mai kyau, ka fito ka nuna takaicinka na yunwanka da halin da ake ciki, an ɗauke subsidy, a dawo da shi, kyakkyawan manufa ne, Allah saka da alheri. Amma masu ingiza ku ba su da kyakkyawan manufa. Akwai hannun Yahudu daga waje, akwai hannun 'yan siyasa na cikin gida, akwai hannun waɗanda su tashin hankali suke so, in ba ta ita ba ba sa ci ba sa sha, akwai su. Sai muka ce ku dawo da hankalinku, ku nutsu, kar fa mu zo muna neman wannan halin da muke ciki ɗin ta dawo ma ta gagara. Duk mun faɗa. Yanzu a Kano 24 hour da aka bayar ba shiga ba fita, ina ɗan acaɓa wanda sai ya fita tukunna je nemo? Ina ɗan adaidaita sahu? Ina ɗan waye? Ina ɗan waye? Masu shago duk da aka rufe, me ya faru? Ina wanda aka faffasa musu shago, wa'anda aka sani da wanda ba a sani ba, wa zai biya musu? Ina wanda aka kakkashe su? Ina kaza, ina kaza, ina kaza? Wannan abubuwan da duk ya faru, me wanda na faɗa ɗin wanda ƙarya ne? Duk gashi nan ya faru. Da aka ku dawo ku zauna a hankali. Allah ya ce wala man sabara wa ghafara inna dhalika lamin azmil umur. Wannan aya ce ta ba da haƙuri. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun.
Wannan aya ne wanda take bada haƙuri. Allah ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Wannan aya ce ta haƙuri. Kuma manzo Allah ya ce ba a taɓa yin kyauta mai albarka da alkhairi wadda aka ba wa ɗan adam kaman kyautan haƙuri ba. Kai haƙuri, bankaura ba za ta dawo da komai ba. Allahumma a'izal islam wal muslimin wa adhill shirka wal mushrikin wa dammir kaida a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin wansur ibadakal muwahhidin. Abu na gaba, ku sani ni damuwa na, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Abinda nake cewa, ni damuwa na da al'umman mu, musamman musulmi da kuma Kirista din, ni fa damuwa na ban gama wanda ya damu da talaucin ya tafi masallaci ba, ban gani ba. Wai mutum ya je halin da yake ciki ɗin nan ya koma zuwa ga Allah? Babu. Waye wanda ya shiga cikin wannan yanayin ya koma zuwa ga Allah? Ai tsammani na da mu gaji iyayenmu da kakanu a baya, in damuwa ta samu sai su je masallaci. In ma baka je masallaci ba, da ka keɓance kanka a wani gidanka ka tsaya ka bauta wa Allah, ka tuba wa Allah, ka nemi Allah ya yaye wannan abu. Kai ka je ka yi, ni in je in yi, wancan ya je yi, wancan ya je yi. Ba fa abin da muka iya sai surutu, sai kuma a kira zanga-zanga a je a yi. Ba ku da Allah ne? Ba wannan a cikin tsarin musulunci. Musulmi bai san komai ba, in damuwa ta same shi sai dai ya koma zuwa ga Allah. To me yasa musulmi yanzu ya ɓaci baya haka? Duk annabi in ya shiga cikin damuwa wajen Allah yake zuwa. Duk damuwar sahabbai wajen Allah suke zuwa. Duk damuwan magabata, mu ma mun tashi mun ga wasu kaɗan daga cikin burbuɗin tsofi wanda in damuwa ta same su gun Allah suke zuwa. Malaman da duk abin da suke kira gurin Allah ne, a koma gun Allah, a je a tuba, a je a kula da ayyukan da aka yi munana, a tuba wa Allah, ba za a ƙara ba. A yi azumi, a yi nafilfili, a yi karatun Alkur'ani, a yi istighfari, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a samu nutsuwa, a kuma samu sauƙi a gun Allah ta'ala. To yanzu kun ga duk halin da ake ciki din, kowa na tsiyarsa ne fa, yana jiran zanga-zanga ne ta buɗe masa al'amari. Abinda ka iya zagin shugaba, to shi zagin shugaban nan da kake yi, Allah ya ce kai haka ne? Danna mu kake cikin fitina. Ba mu daina gulma ba, ba mu daina sata ba, ba mu daina zamba cikin aminci ba, ba mu daina hasada ba, ba mu daina raina iyaye ba, ba mu daina raina manya ba, ba mu daina zama muna tsiyar mu ba. Duk abin da kowa yake yana ha'incinsa. Mai aune aune shege ne shi ma, wanda yake sai da abu a skeli, mai nama shege ne, kowaye la'ananne ne. Kai ni ma din ba la'anannen ba ne, amma akwai la'anannu da yawa cikin malamai. Dan ba dan tsine wa kaina ba. To almuhim, duk wannan musiban da muke ciki din, ba wanda ya koma zuwa ga Allah. Kukanmu ɗaya, kukanmu ɗaya, zanga-zanga ta cire mu. Tinubu, Allah ya tsine maka. Wannan kuskure ne. Ya ibadallah, inna sabba alhukama wa sabba alkubara min alulama wallahi la yuhibbuhu Allah azza wa jalla, wa hadha min al-amri al-fuhsh, لأن الله لا يأمر بالفحشاء والمنكر، ولكن الله يأمر بالطاعة والصبر، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم كذلك يأمر بذلك، حيث يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم ستلقون بعدي أثرا، ستلقون بعدي أثرا، فاصبروا حتى تلقوني على الحوض، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا ننال رضا الله إلا بالصبر واتباع القرآن واتباع سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكل من طلب الفرج والمخرج بدون القرآن والسنة، والله نتيجته تندرج تحت الفتنة والمصيبة، ويعذبه الله عذابا دنيوي وعذابا أخروي. لماذا؟ لأنه خالف أمور الله وأمور رسوله صلى الله عليه وسلم، وخالف أمر دينه، واتبع قوانين الجاهلية وقوانين ودستور الذي أكدها هؤلاء الغربيون، هؤلاء الغربيون. لا نتبع إلا قرآن ولا نتبع إلا سنة، لأن كل ذلك فوضى، فوضى، لا يحب الله، لا يحب الله. انظروا إلى ما حصل، شوف إلى ما حصل في كانو وفي كادونا وفي أماكن شتى وفي أماكن البلاد المسلمين الذين يحصل غدا، يحصل بالأمس، حصل البارحة من أن قتل بعضهم وجرح بعضهم وطعن بعضهم، حتى إنهم يقذفون إلى سيارات الشرطة والعساكر، يقذفونهم ويسبونهم، حتى قتل بعض الشرطة، الشرطيين قتل وجرح، وألقوا القبض على بعض الناس. من الذي يخرج لهم؟ من الذي يخرجهم؟ من الذي يطلب لهم المخرج؟ لا. وبعد ذلك وأخيرا، والله أيها الجماعة، لا سيما المسلمون، اتقوا الله، اتبعوا أمور العلماء، لأنهم قدوة، قدوة في سلوكهم، وقدوة في موعظتهم، وقدوة في كل ذلك، في كل شيء. ليس لنا إلا اتباع العلماء الربانيين. لا أقول ليس لهم خطأ، ولكن أقول معهم خطأ جدا، خطأ، خطأ، لكن ليس لنا أن نتبع زلاتهم وأخطائهم، ليس علينا، ولكن نتبع ما فعلوه صحيحا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.